Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da warhaka da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Najeriyar mu a yau.
Canada.
A yau Tamburan ƙasata ne, gidana ne, batun za ya shafi kowa ne, na gyara ne, ba na so na kai da nisa ne, ku gaggane na ƙauye zuwa gari, mu wakan mu uzuri, mu dubara gudun bari, ba ne da mai gari.
Shirin Najeriya mu a yau shiri ne da mukan zakulo maudu'ai mu tattauna waɗanda suka jibinci al'amuran da ke faruwa a nan ƙasa Najeriya. A inda mukan gayyato baƙi ƙwararru masana a ɓangarora daban-daban domin zaƙulo maudu'in da za mu tattauna wanda ka iya ba da shawarwari ga mahukunta ko ma 'yan ƙasa domin samu a shawo kan wannan matsalar. Allah cikin ikonsa, a yau a ɗakin watsa shirye-shiryen namu yana karɓar bakuncin Ashiru Ibrahim Zurmi, wato malami a Federal Polytechnic Ƙauran Namoda. Malam Ashiru, muna maka barka da zuwa.
Barka mu juna jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kamar yadda na yi matashiya tun farko cewa shirin ne na Najeriya mu a yau, inda muka gayyato al'umma masana mu zaƙulo maudu'ai da muka tattauna da ya jibinci ƙasa Najeriya domin ba da shawarwari ga mahukunta ko kuma ɗaiɗaikun ƙasa domin shawo kan wannan maudu'in da muka ɗauko. Allah cikin ikonsa, kwanan baya shugaban ƙasan Amurka, wato Donald Trump, idan kai mai bibiyar kafafe ne na sadarwa, ka san da cewa akwai wasu kalamai da yawan da bai ma 'yan ƙasa daɗi ba, shugaban ƙasa da ma sauran wasu ƙasashe, game da maganar cewa akwai ɗaukar ɓangaranci a Najeriya, inda ya ma furucin cewa ana kashe wato al'ummar Kiristoci bisa ainihin Musulmai. Wannan kalaman ba su yi ma mahukunta daɗi ba.
Nigerian government continues to allow the killing of Christians, the USA will immediately stop.
Idan har gwamnatin Najeriya ta bari aka ci gaba da kashe Kiristoci, to lalle Amurka za ta ɗauki matakin da ƙasar Najeriya ba za ta ji daɗin shi ba.
Country, guns a-blazing, to completely wipe out the Islamic terrorists who are committing these horrible
Lallai za mu dakatar da duk wani ta'addanci, saboda haka ina umartar dakarun Amurka da su zama cikin shiri. Idan muka fara kai hare-hare, to za mu ƙarar da duk wani ta'addanci kamar yadda suke kashe 'yan uwanmu Kiristoci.
Christians.
Ya kake kallon wannan kalamai na shi shugaba Trump tun daga matashiya?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A ƙa'ida irin ta fannin da na karanta na hulɗa da ƙasashen duniya, akwai abin da muke ce ma national interest. Wannan national interest shine dukkan wani abu da ƙasa za ta iya aiwatarwa a hulɗanta da wata ƙasa, to ba za ta cimma manufar abin da take so ba muddin ba ta kiyaye ita abin da zai dawwamar da wannan ƙasar a matsayin dunkulalliya ba. Abin da nake so in ce a nan shine Najeriya a matsayinta na ƙasa, dukkan wani furuci da wani shugaba zai yi a kowane irin ɓangare ne na duniya, dole Najeriya ta tabbatar da cewa ta kare ra'ayinta kuma ta kare abin da take ganin shine zai dawwamar da ita a matsayin ƙasa dunkulalliya. A tarihance, idan muka koma tun lokacin da Turawan mulkin mallaka suka mulki mafi yawan ƙasashen da ake ce ma ƙasashe masu tasowa a yau, da ma ƙasashen da muke ganin yanzu sun ci gaba irin waɗanda ake kira Asian Tigers, kamar irin Singapore da su Malaysia da India da sauransu. To abun la'akari shine su ƙasashen yamma tun wancan lokaci ba su yadda da cewa waɗannan ƙasashen har da Najeriya a ciki a matsayin ɗai suke ba. Duk da yake a ƙa'ida ta hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, a kuma ƙa'ida ta dokar Majalisar Ɗinkin Duniya, ko wace irin ƙasa, ko babba ce ko ƙarama, to matsayinsu guda a fuskar doka, musamman dokar da ake kira international law. So amma muna da wani irin tsari ne na duniya da yake tahiya bambara kwai, abunda masana a kimiyyar siyasa da kuma shi hulɗa da ƙasashen duniya suke kira a hegemonic stability theory. Wannan a musamman wani masani a wannan ɓangare da ake kira Ikenberry ya yi magana a kan cewa dole ne a kowane irin zamani Ya zama cewa an samu ƙasa wadda yake ita take jagorantar sauran ƙasashe a tsarin tattalin arziki da siyasa na duniya. Duk da yake wannan wani ɓangare ne na jayayya tsakanin masana da ake kira argument, wato akwai wasu masana da ake kira liberal internationalist, su suke ƙoƙarin su yayata irin wannan manufar ta cewa akwai buƙatar ya zama cewa akwai wannan regional ko kuma world hegemon wadda ita ce za ta riƙa jagorantar sauran ƙasashe. To abun mamaki shine ita wannan world regional ko world hegemon ɗin, kamar yadda muka gani yanzu America take wannan shugabancin, to tsari ne irin na danniya da zalunci da kuma nuna ma ƙasashen duniya cewa ba ɗaya suke ba. Kamar yadda na yi maka matashiya, ƙasashe a tsari na doka ƙasa da ƙasa, ƙasa ko ƙarama ce ko babba, a fuskar doka ɗaya suke. Misali, da kaɗan ne ƙasar Gambia da take a nan West Africa ta fi Zaria City yawa, amma a matsayinta na ƙasa ba gari ba, tana da wannan abun da ake ce ma international recognition, wanda yanda shugaban ƙasar Gambia zai je a Majalisar Ɗinkin Duniya a sa mashi red carpet, to haka nan za a sa ma Trump, duka ɗaya suke. So kaga na shugabannin ƙasashe.
idan sunayensu na
Tabbas. To wannan kenan.
Na'am. Malam, nan Najeriya, bayan wannan furucin, shi shugaba Bola Ahmad Tinubu shi ma ya fito ya yi wani furuci wanda daga bisani kamar an ce ya dawo ya dan ba da haƙurin wannan furucin da ya yi a fusace.
Task ahead is immense. We are engaging the world diplomatically and we
A bayyane yake duniya na sane da dukkanin abin da ke faruwa, kuma muna tabbatar muku cewa za mu kawo ƙarshen ta'addanci.
Defeat terrorism.
Kana ganin a hukumance furucin da ya bai dace ya yi su ba ne?
To duk da ban bi asalin, ban yi bibiya akan a ra'ayin da shi shugaba Tinubu ya yi expressing ba. Amma dai na san cewa shi ne highest level of diplomacy. Duk lokacin da shugaban ƙasa da shugaban ƙasa ya zama cewa sun yi exchanging na views, ko a samu maslaha ko ci gaba ko kuma mayar da martani. So abin da nake gani a nan, a matsayin shi na shugaban ƙasa, kamar yadda Trump ya yi magana a fusace, akwai abin da muke kira tit for tat a siyasa ta duniya, ko reciprocity ko reciprocation. Duk da yake a wannan wurin akwai buƙatar in ɗan walwale wani abu. Akwai abin da muke kira hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, wato international relations. Sannan akwai abin da muke kira international politics, siyasar duniya. Shi hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa al'amari ne wanda yake ƙasa za ta shiga hulɗa da wata ƙasar, ko dai a ɓangaren abin da ya shafi siyasa, ko wasanni, ko al'adu, ko tattalin arziki, ko wani abu mai kama da wannan. Amma idan muka yi magana ta siyasa, ta siyasar duniya, to muna magana ne a matsayin ramuwar gayya ko mai da martani. Wato duk wani abu da ƙasa ta yi, idan wata ƙasa ta yi reacting akan shi, wannan shi ake kira siyasar duniya. Domin me? Abun da Trump ya yi, shi ya fara tsokanan Najeriya. Kuma ka sani cewa wannan ba abu ne na farko ba, halayya ce irin ta shugaba Trump. Idan za ka tuna, a hawan mulkin shi na farko, ba ma Najeriya kaɗai ba, duka nahiyar Afirka ya kira mu a matsayin salga. Ya ce duka ƙasashen Afirka shit holes ne. To yanzu don shugaba Trump ya sake dawowa ya ce ma Najeriya disgrace nation. So ba wani abun mamaki ba ne. Amma abun da nake so in yi kira a nan shine, wato abun da shi wanda ya je a Majalisar Ɗinkin Duniyar ya yi bayani akan cewa akwai kisan kiyashi da ake ma wata al'umma, abun da Turawa suke ce ma genocide. Wannan kawai wani irin international hypocrisy ne. Saboda idan ka duba a Najeriya, babu wani ɓangare a yau da zai ce yana zaune lafiya ko ba a taɓa shi, ko kuma akwai wani stability da zai ce wani ɓangare ne kawai ake ɗauka a matsayin 'ya'yan mowa, wasu kuma a matsayin 'ya'yan bora.
To ban kwaci hanzarinka ba, malam. Ba ka ganin kamar waɗannan kalamai, canje-canjen musayan kalamai da suka shiga tsakanin Najeriya da Amurka, za a iya samun koma baya a ita Najeriya, duba da can baya shugabannin Najeriya suna yawan dogara da ita ƙasar Amurka? Ba ka ganin ana iya samun koma baya idan Amurka ta ba Najeriya baya?
Eh, idan muka koma akan wannan maganar da muka yi ta farko na cewa America ta zama kamar wata sanuwar gaba wadda kowa da inda ta taka ne yake biyowa ya taka. Kuma muna iya cewa lalle Najeriya za ta fi zama kamar ita ce victim a wani ɓangaren. Amma abin da ya sa muka ce haka shine halayya irin ta wasu 'yan Najeriyan, musamman ma shugabanninmu, wayanda suka ɗauki ita American kamar ita ce kawai inda za a iya zuwa a ce mutum ya sauka inda Bature yake kira El Dorado, kamar wata aljanna. So abin da nake gani shine dole ne mu yi haɓɓasa mu tabbatar da cewa akwai abubuwa na yau duniyan nan a sake take, ko ina kana iya hulɗa da shi. Ba America ce kawai, hasali ma akwai ƙasashe da dama yanzu a duniyar nan waɗanda sun yi zama trade partners, wato abokan hulɗayya ta cinikayya da Nigeria. Misali, ƙasar China, ƙasar Turkiya da ire-irensu. So Nigeria kawai ta mai da kanta ne wata irin yaya babba, amma bata san ciwon kanta ba. Domin idan ka diba ko irin tsare-tsaren da ita American ta fito da su, akwai wani abu da suke kira AGOA, African Growth Opportunity Act. Duk da yake a shekarar nan da ta wuce, ina ga ta 2024 ko da 25 ɗin nan ne, na dai manta. To nan a wannan yarjejeniyar da Najeriya ta shiga da wasu ƙasashe kamar 10 ko 16 da America, wanda yake kamar ita American tana ganin wata dama ce ta ba wa'annan ƙasashen na su shiga da kayansu zuwa cikin ƙasar America ba tare da ainihin irin wannan gagarumin harajin da ake saka ma mutane ba. Amma abin da zai baka mamaki, shi shugaba Trump kaman irin bugun ƙirji ne da gwada fin ƙarfi yake yi ma wasu ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya. Domin idan ka tsaya ka duba shi ne duka-duka tallafin da America ke bugun ƙirji cewa tana ba Najeriya ta ɓangaren abin da ake kira su AGOA ɗin da kuma wannan tallafin da na USAID da take bayarwa. To idan ka tsaya ka duba, duk in ka haɗa su gaba ɗaya, ba a Najeriya ba, duka inda take ba da tallafi a duniya, bai kai kashi 1.5 ba cikin 100 na budget ɗin tattalin arzikin America. So wannan ya nuna ma cewa kawai cika baki America take yi, amma ko waɗannan humanitarian gestures ɗin da ake magana da ƙasashe masu tasowa in the name of international development da suke bayarwa, to America tana can baya-baya, ba ta cikin sahu na farko da suke tallafa ma waɗannan ƙasashen. Illa iyaka dai wani abu ne kawai na tsarin duniya da ake ce ma world system da suke ganin cewa yanzu su suke da wuƙa da nama, kuma dole su karya ba gaba saboda irin wannan ƙarfin na soja da tattalin arziki da suke da shi.
Na'am. Malam, wasu na ganin kamar maganar mai ce da shi Trump ke ganin kamar Najeriya na ƙoƙarin karkata wani ɓangare. Ka san ai ita man Najeriya akan fitar da ita ne waje, daga baya a tato a shigo da shi. To gashi Dangote ya zo da, kamar yadda wasu ka hasashe, Dangote ya taso, yanzu ana bashi wani kaso da yake tacewa. Kuma shi shugaban ƙasa ba da daɗewa bayan ma shi Abdulsamad alƙawalin idan ya yi nashi refinery, wato matata kenan, shi ma za a bashi wani ɓangare kenan. Amerika za ta samu koma baya ta ɓangaren moriya da wannan kaso da take samu a ƙasar Najeriya. Wasu na ganin kamar wannan na da alaƙa da wannan kalaman.
Eh, wannan ba zai rasa nasaba ba, shi ake ce ma resource curse. Abin da yasa na ce haka shine idan ka dibi irin tsarin arzikin da Allah ya zube a Gabas ta Tsakiya, tun daga yankin Fasha na wuraren Iran zuwa su Uzbekistan, har abin da ya kai wurin su Qatar da Saudi Arabia, mai ne yake zube da kuma iskar gas. To yanayin siyasar Gabas ta Tsakiya da kuma rikice-rikicen da ke tasowa yau da kullum ya nuna ma ƙasashe irin su America, wayanda suka zama kaska ga ƙasashe masu tasowa, akan cewa lalle lalle dole su sake dubara su kuma karkata inda suke ganin cewa za su ba da tsoro kuma a ji tsoron. Domin ƙasashen Gabas ta Tsakiya yanzu suna ƙoƙarin liberating kansu daga irin wannan danniyar da mulkin mallaka da su America da Ingila suka daɗe suna yi. Domin wannan abun ya fi kusan a ce shekara 1000 Da ake tun kafin ma ƙasashe su fara maganan samun 'yancin kai ko a ƙirƙiro abin da ake ce ma modern state a yau a 1861, wanda ake ce ma Westphalia system. To tun a wancan lokacin akwai wani tsari wanda ita Ingila ta shiga gaba a kai da ake kira mercantilism. Za a yi amfani da jiragen ruwa a shiga teku, a tsallaka, a je ƙasashe a murƙushe su, a kwashe musu kaya, a dawo a gina tattalin arziki na wayannan ƙasashen, sannan a dawo muna a ƙasashen da ba mu ci gaba ba da wayannan ababen da aka kwasa a ƙasashen mu, a kuma lafta muna tsada. To wannan tsarin ne America take kwaikwayo, take kuma ƙoƙarin taimako wace ƙasa, duk da a wani ɓangaren tana ƙoƙarin ta nuna ma mutane tana yaɗa manufa irin ta demokradiyya. So idan ka dibi marubuta irin su Claude Ake, akwai wani rubutu da ake ce ma Democracy and Development. A nan wurin ya ja kunnen ƙasashen duniya, musamman masu tasowa irin Najeriya, cewa babu yanda za a yi fa demokradiyya da ci gaba a ce suna tafiya lokaci guda, domin ita demokradiyya al'ada ce ta ƙasashen yamma, wanda yake mu ma idan muka zo muka yi namu tsari wanda zai fitar da mu, to hakan shine manufa a gare mu. Domin idan ka duba irin Singapore, lokacin shugaban ƙasar su Lee Kuan Yew, haka yayi, ya fita batun America, ba ruwan shi da bashin Bankin Duniya, in ma ya karɓa shi ba zai je ne ya sai motoci ba ko ya sai gidaje a Ingila da sauransu. Abin da yasa duk na ɗauko maka wannan maganan shine, ai mu a inda muka fito akwai wasu shugabanni, akwai wani tsohon gwamna ma a nan gaba a kudancin Najeriya wanda ya saci kuɗi bila adadin, ya tsallaka har can kudancin America inda ake ce ma Panama City, ya gina refinery. A nan ake kwasan kayanmu a je da su har Panama City a yi refining mai, a dawo da shi a lafta mana tsada. To yau idan aka ce mun samu mutane irin su Dangote, kuma wasu sun nuna sha'awansu su ma na su biyo baya, to tabbas tabbas dole mu tsammaci kowace irin tsangwama daga wayannan ƙasashe. To ba za mu ce lallai lallai wannan baya da alaƙa da arzikinmu ba, illa iyaka su kansu shugabannin namu akwai buƙatar su sanya kishin ƙasa da tsoron Allah da tausaya ma talakawa, domin ya zama cewa talakawa muna more ma arzikin da Ubangiji Allah ya ba mu a ƙasar nan. Mu tuna cewa ba mu da wata ƙasa duk duniya sai Najeriya nan. Ko Bahaushe kake, ko Inyamuri, ko Igala, ko Banufe, ko Bayarabe, dole ne mu zo a yi abin da ake ce ma Nigerian Project. Dole ne mu gina ƙasarmu da kanmu, mu cire tsananin ƙabilanci da wariya ta addini da kuma siyasantar da al'amura.
Na'am. To masu kallon mu, idan yanzu kuka shigo cikin shirin Gaddiya ku shafa, muna cikin shirin Najeriyar mu a yau. Shirin da hukumar gidan talabijin ta ƙasa wato NTA Gusau kan ɗaukar nan kawo muku. To sai dai wannan shirin a kasuwa yake. Ga dukkanin masu sha'awar ɗaukar na wannan shirin, za ku iya tuntuɓa ma ofisinmu da ke nan Samaru, garin Gusau. Muna tattaunawa ne akan kalaman da shugaban ƙasar Amurka wato Trump ya yi game da ƙasar Najeriya, wanda wannan kalaman ba su yi ma ainihin mahukunta daɗi ba da ma wasu sauran ƙasashe, inda muke karɓar bakuncin Malam Ashiru Ibrahim Zurmi. Shi ne muke tattauna wannan maudu'i. Kamin mu ci gaba, za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, za kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance tare da mu.
Gwamna na haɗa da kai, sarki na haɗa da kai, 'yan sanda suna ciki, sojoji kuna ciki, immigration kuna ciki, kuma na haɗa da ku, har da kwastam kuna ciki, kuma na saka da ku, civil defense duk kuna ciki, kuma na haɗa da ku, Road safety kuna ciki, VIO kuna ciki, NDLEA kuna ciki, prison service suna cikin waƙar, ban cire su ba. Maganar har da malamai, makusantan hadimai da falto-falto na gundumai, mu kirawo ma'aikata su ma ba za mu bar su ba.
To madalla. Malam, muna tattauna wannan maudu'i na shugaba Trump. Wasu kuma, kamar yadda ni maka tambaya can baya cewa yana wasu na ganin kamar wannan kalaman nashi na da alaƙa da arzikin ita Najeriya. To wasu kuma ta wani ɓangaren suna ganin kamar ganin shugaba Tinubu na ƙoƙarin karkatawa zuwa Faransa. Kamar yadda wasu ka gani ke cewa ai shugaban ƙasar Faransa a lokacin da shi Tinubu na gwamna shine jekadar Faransa a Najeriya, wanda kuma ofishin shi a Lagos yake. To an ce lokacin na ce yana gwamna shi Tinubu. So kaga tun lokacin akwai alaƙa, wanda kawo yanzu Ga su duk suna shugabannin ƙasa. To ana wasu na ganin kamar wannan na da alaƙa da ainihin shi Trump, abin da ke ganin kamar Najeriya ta karkata can, kuma ga ta da arzikin man fetur. Akwai kamshin gaskiya game da wannan?
Wannan zai iya yiwuwa, saboda idan ka duba a tsarin siyasar duniya, akwai abun da ake ce ma "no permanent friend, no permanent enemy, but permanent interest". A siyasar duniya, wannan ƙasar ba za ka ce maƙiyarka ba ce, ba kuma za ka ce masoyiyarka ba ce, amma menene za ta iya jawo ma ƙasarka na tsarin tattalin arziki? Sannan abin da muke kira foreign policy, manufar ƙasa zuwa wasu ƙasashen, za ka ga cewa shugaban ƙasa yana da tasiri sosai wurin karkatar da alaƙa a tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa. Wannan shi masana a siyasar duniya suke kira idiosyncratic variable, wato ɗabi'u da halaye da kwarjini da wasu abubuwa da suka jibinci shi shugaban ƙasa shi kaɗai, to suna alaƙantar da karkatar da hulɗa tsakanin wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Ya Allah, wannan sanayyar da suka yi at interpersonal level tsakanin shi shugaba Tinubu da kuma shugaba Emmanuel Macron na France, shi yasa ya yi metamorphosing har ya zama alaƙa tsakanin Nigeria da ita Faransa ɗin. Kuma daga ƙarshe abin da Nigeria take buƙata shine ya za a yi ta yi wooing private investors su zo Nigeria su kafa masana'antu, ya zama Nigeria tana growing daga agrarian based economy zuwa abin da muke kira industrial economy. Wannan shi zai haɓaka tattalin arzikin ƙasa da sauransu. To koma dai menene, idan hulɗa tsakanin Nigeria da ƙasar Faransa ita ce za ta iya haifar da ɗa mai ido fiye da hulɗar ta tsakaninta da America. Ai Trump baya da wata dama ko iko da zai ce dole Nigeria sai ta yi hulɗa da shi.
Bai taɓa yiwa.
Yes.
Na'am. To madalla. A mu koma ta wani ɓangare, ana ganin maganar jekadu wanda shi shugaba Tinubu bai ba, da watakila ita ma akwai ɗan tangarɗa, saboda da ka ce akwai jekadun kawo yanzu, watakila za a ɗan samu fahimtar juna tsakanin ƙasashe. Kana ganin wannan na da nasaba da wannan?
Eh, ni abun da na fi kallo akan wannan hayaniyar tsakanin Najeriya da America ba zai wuce nasaba ba da irin kalamai da shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Satumban da ya wuce, la'akari da cewa ya yi bayani mai tsauri, kuma ba mai tsauri ba, kakkausan bayani ga irin yadda ake ma Najeriya kallon hadarin kaji, saboda duk ƙasar da ya kasance ba ta iya expressing view ɗinta a matsayinta na ƙasa, to wannan ƙasar tana gab da halaka, domin duk lokacin da a agullan ƙasashen duniya suka zo da ganin cewa ita Najeriya ta zama mushen da za su yi wasoso, to lallai lallai babu abin da za su raga ma 'yan ƙasar nan. Kashim Shettima ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya, tun da aka kafa ta a 1945 har zuwa yanzu, babu abin da ta tsinana wurin samar da zaman lafiya da abubuwan da ta faɗa a lokacin da aka kafa ta cewa za ta yi ƙoƙari ta tabbatar da cewa wannan duniyar ta zama wuri ne mai daɗin zama ga dukkan bil'adama. To sai gashi ya zama ta koma wani irin dandali wanda ake nuna wariya da fin ƙarfi da kuma gwada kawai ƙasashe guda biyar a duniya su suke ɗaukan decision a madadin duk sauran ƙasashen duniya, wanda yake wannan ya kai matuƙa wurin nuna wariya, abin da Bature yake kira inequality. So wannan maganar tabbas ta ɓata ma Trump rai. To amma kamar yadda ka faɗa, su kansu jekadun, in ka duba ko a Majalisar Ɗinkin Duniyan, shi kaɗai Kashim Shettima ya yi magana a madadin Najeriya, saboda me? Ba mu da permanent representative a Majalisar Ɗinkin Duniya. Kaga wannan maganar da Trump yake yi ta saba ma yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ta saba ma yarjejeniyar a ƙungiyar ƙasashen Afirka da ake ce ma African Union, sannan ta ma saba ma tsarin fundamental human rights na mutane, domin ba za ka zo ba kai tsaye ka ce ka zo ka yi attacking mutane ba tare da ka yi ascertaining wane ne ya yi laifi ba, wane ne bai yi ba. To akan wannan mu muna kira, muna kuma jan kunni ga ƙungiyoyi irin su Human Rights Watch, irin su Amnesty International da sauransu, domin Trump ɗin nan da kuke gani babu wani abu da yake so duniya in banda hatsaniya da fitina. Ka tuna cewa kafin hawan Trump ma'aikatar nan ana kiranta Department of Defense, amma da hawan Trump ya maida ta Department of War.
Sannan magana mafi muhimmanci shine a Najeriya nan da Kirista da Musulmi babu wanda baya ɗanɗana azaba, illa iyaka kawai dokin mai baki ne ya fi gudu. To a nan ina posing challenge ga malamanmu na addinin Islama, irrespective of ko kana Shi'a ne ko kana Tijjaniya ne ko kana Ahli Sunna ne, ku sani cewa wannan yaƙin in ya zo babu wanda zai bari. Kamata ya da an ce mana kule mu ce cas. Yanda mutanen nan, ni ban ga laifin ɓangaren Kiristoci ba, domin sun te sun kai ƙara. Maimakon mu zo mu ta hayaniya, mu ma sai mu je mu kai ƙara a Saudi Arabia, mu kai a Qatar, mu kai a Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk da yake na ga Sheikh Sani Yahaya Jingir yana maganan cewa tun lokacin da a rana ɗaya aka taɓa kashe musulmai su 600 a garin Jos, ya rubuta wasiƙa zuwa Ingila, ya rubuta America, ya rubuta zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya, amma har yau ɗin nan fiye da shekara 8 ba a yi responding ma wasiƙar da ya rubuta ba. To kaga wannan abun kenan yana da wata manufa.
To masha Allahu, a to lokacin da ma aka riga aka ɗiban muna, ina ganin mun kusa canye shi malam, kuma ga bayanai na nan ba su ma ƙare ba.
Gaskiya.
Tule tule, ina ganin za mu ƙara samun lokaci mu zaƙulo wani maudu'i. Na'am, muna kuma godiya da fatar Allah ya mayar da kai gida lafiya malam. Masu kallon mu, gashi malam ya koro da bayani, sai dai lokacin da aka riga aka ɗiban mu wannan shirin ya kawo ƙarshe. A nan zan yi sallama da ku. To sai dai kamin nan, a madadin hukumar gidan talabijin ta ƙasa wato NTA Gusau, wadda ita ce ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin. To sai dai na ce muku wannan shirin fa a kasuwa yake ga dukkanin masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin domin tallata hajojinku. Za ku iya tuntuɓar mu a ofisinmu da ke nan Samaru garin Gusau. Sunana Umar Musa Anka, ni na shirya na kuma gabatar. A madadin dukkanin abokan aiki nake cewa mu haɗu a wani makon insha Allah. Ma'assalam.
Ina kishin ki Najeriya.
Ina kishin ki, ina kishin ki.
Ina kishin ki Najeriya.
Da gaske ina kishin ki Najeriya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ni a waje na a kin fi Burtaniya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin fi birnin Riyadh na can Saudiya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin fi birnin Amurka ko Siriya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin wuce Germany da Italiya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin fi ƙarfin Faransa ko Koriya.
Ina kishin ki Najeriya.
Na guri na kin fi Dubai, kin wuce Indiya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin wuce Portugal da Sifaniya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ƙasar mu wane ƙasar Braziliya.
Ina kishin ki Najeriya.
Wallahi ƙasa ta ta wuce Russia.
Ina kishin ki Najeriya.
Daga ƙasa ta ana shiga Maliya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kar ku ce ɗan ka hutu na fariya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ni fa ƙasa ta ta fi duk duniya.
Ina kishin ki Najeriya.
Dan kun babu ke ina zan tsaya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ko a ina ne da ke nike tutiya.
Ina kishin ki Najeriya.
Fata na kullum ki zama lafiya.
Ina kishin ki Najeriya.
A tattalin arziki ki zama ta ɗaya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ina kishin ki Najeriya.